Shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan ta Najeriya ma'ana dai Hajiya Naja'atu ta samu halartar babban taro zuwa ƙasar Nijar na 'yan jaridu wanda aka shirya shi a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ta je ta faɗi waɗansu manya-manyan maganganu waɗanda suka girgiza gwamnatin ƙasar Nijar da kuma Najeriya baki ɗaya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene abin da Hajiya Naja'atu ta je ta aiwatar a cikin ƙasar Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. AMD TV Hausa. Hajiya Naja'atu shahararriyar 'yar gwagwarmaya a ƙasar Najeriya wacce ta saba fitowa ta ƙage gaskiya komai ɗacinta a lokacin da ake buƙatar son jin gaskiyar, sai dai kuma waɗansu idan su yake rufewa. To fa lalle babu shakka a wannan lokacin ta dira cikin ƙasar ta Nijar. Da cewa Hajiya Naja'atu mace ce wacce ta kasance 'yar gwagwarmaya a cikin ƙasar Najeriya, wanda idan mun tuna ba mu manta ba, tun kafin lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake kamfen a cikin ƙasa Najeriya, ta fito ta kwararraba shi, ta kuma tabbatarwa da duniya cewa Bola Ahmed Tinubu ba zai zama mafita ga al'ummar ƙasar Najeriya ba, wanda ta tabbatar da cewa zalunci za a yi ƙarara idan har ya hau mulki, wanda kuma a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ya zo ya hau mulki aka tabbatar da hakan. Irin kiyasin da analysis ɗin da ita kanta Hajiya Naja'atu take yi shine ya burge sauran ƙasashe tare da kawo hankalinsu a kanta, sukan sa ta akan al'amura irin na yau da kullum. Yanzu dai Hajiya Naja'atu ta halarci babban taron da aka yi a cikin ƙasa Nijar, wanda yake taro ne na manyan 'yan jaridu ta yadda za a shawo kan matsalolin yaɗa labarai waɗanda suke na ƙarya. Wanda da zuwa halartar taron nata aka bata babban masauki haɗe da bata babbar dama, wanda ta fara da cewa hakika sunan 'yan ƙasa ne, haka zalika masu magana da harshen Hausa, kuma duka inda suke za su yi alfahari da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya da duk sauran ƙasashe masu ta'ammali da harshen Hausa. Ta ce babbar cutarwar da za a fara yi ga ɗan ƙasa mai yare, a fara raba shi da yarensa, a shigo mai da wata aƙida ta yarensa. Wannan yake nuna cewa har yanzu ana mallakarsa, wanda shi ga yaren ƙasarsa ake kuma nema a haifan mai da wani a ƙasar tasa. Ta ce wannan babbar illa ce, haka zalika tana kishin al'ummar Hausawa kuma tana kishin gwamnatocin da suke ƙasar Nijar da Najeriya. Sai dai ta ce akwai waɗansu azzalumai waɗanda suke yin gwamnatocinsu zagon ƙasa, da kuma su kansu gwamnatocin akwai waɗanda suke azzalumai a cikinsu. Wanda wannan bayani nata da ta yi, ta yi labari ne ko kuma mu ce ta yi bayani ne a dangane da harshe irin harshen nan da ake cewa mai yaɗo. Wanda ya tsaya ya natsu lalle babu shakka shine nan zai gane. Watakila dai aniyar tana turo ta ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a dangane da tattaunawar da aka yi da ita, take cewa akwai masu kirki akwai kuma azzalumai. To amma dai bata fito ta faɗi abin da take nufi takamaimai ba, wannan shi yasa mutane a ruɗani a dangane da tattaunawar ita kanta Hajiya Naja'atun. To wannan kenan dai masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.